Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Masha Allah. Na ce sunana Ibrahim, ina kira daga Bauchi, Kibla FM. Muna so mu ɗan tattauna da Said a taƙaice a game da wannan matsala da ta taso na game da takara da Said zai yi. Daga farko muna so mu ji cikakken sunan.
Sunana Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APGA a jihar Bauchi, shekaran 2027.
To masha Allah, Malam Nazir. To daga farko mutane suna tambayan menene ya ba ma wato Said Nazir wato sha'awa na tsayawa wannan takara a siyasan da muke tunƙaho kuma wato babban kujera na gwamnan jihar Bauchi.
Saboda lalacewar lamarin shugabanci, mun ɗauki amana mun ba 'yan siyasa sun kasa riƙe mana, sai dai kai ta gani a labarai da jaridu da social media an turo grant biliyan kaza jihar Bauchi. Najeriya an yi budget ɗin tiriliyan 51, tiriliyan kaza. Amma za ka gama yawon ka a faɗin ƙasan ba za ka ga ko tiriliyan 20 ba ma ana kashewa, tunda babu matsalan da take canzawa. Tsaron bai gyaru ba, ilimi bai gyaru ba, kiwon lafiya bai gyaru ba, agriculture bai gyaru ba, wuta bai tsaya ba, ga tsadan mai, ga tsadar rayuwa, wanda yake gwada rashin kyan shugabanci ne. Da muka ga abun yayi muni, jama'a na cutuwa, muka ce bari mu shigo mu ba da namu gudumawa. Dama tun a baya ma ai malamai ne shugabanni. Nasara ne ya zo ya juya abun ya ba almajiransa 'yan boko.
Na'am. To Sheikh, yanzu kamar wannan matsaloli da ka zayyano, ta wane hanya kake ganin cewa za ka kawo gyara idan ka samu nasarar cin wannan kujera na gwamnan jihar Bauchi?
Muna da blueprint, mun rubuta matsaloli kala-kala da muke fama da su a nan jihar Bauchi, wanda matsaloli ne wanda ake fama da su kusan a arewacin Najeriya gaba ɗaya, sai dai na wani jihan ya fi na wani. Misali, a nan Bauchi bai daɗe ba mun fara samun insecurity, ana maganar 'yan ta'adda sun kai 10,000 a Bauchi. An fara kidnapping ta wajen su Dass, ta wajen su Alƙaleri. To muna da tsari na harkan tsaro, duk da tsaro ɗin yana hannun federal ne, amma kuma jiha ma tana taka rawan gani. So akwai tsare-tsaren da muke da shi na samar da network a kowane ƙauye, don yawanci inda ba network ne suke yin ta'addancin, yadda ba za a iya tracing inda suke ba a gano su. Kuma dole mu mai da hankali wajen nema musu sana'a da ilmantar da su, saboda rashin ilimi ne da kuma talauci shi yake sa kaga an ba mutum 200,000 ya je ya sa bam ya kashe mutane. So muna da tsari na agriculture da muke so mu yi, saboda Bauchi gari ne na albarkatun noma, amma saboda ba a yin shi a zamanance, kaga har yanzu ana fama da yunwa, yara suna yawon neman abinci a ko'ina. Muna da tsarin da muka yi wajen mai da yara mata makaranta su daina tallace-tallace, iyayen a rinƙa ba su horo suna yin sana'an gida. In suka ƙirƙiri kayan sai a rinƙa kaiwa wasu manyan shaguna ana sayarwa yanda ake a China. Za ga mata ana kawo musu kayan aiki na haɗa takalma da jakukkuna da ɗinka kaya da saƙa da sauransu. In suka haɗa sai a rubuta sunan kamfani sai a kai ana sai da kayan. To maimakon mu rinƙa barin yaran matan suna zuwa talle akan tituna a wajen traffic da sauransu, gara su tafi makaranta, iyayen su rinƙa aiki a gida. Haka yaran da ke yawo suna neman abinci, maimakon mu bar su suna yawo gidajen mai da sunan wai suna bara suna neman abinci, za mu nema wa iyayensu sana'a. Kowa sai ya riƙe ɗansa, ya zama za ka iya biya masa kuɗin makaranta, ka biya masa kuɗin abinci da kiwon lafiya, dama kai Allah ya ɗaurawa. Saboda darajan makaranta Ƙur'ani ya kamata su ci tuwo mai daraja, ba sai wani ya ci ya rage ya ba su ba. Tsari ake so a yi a gyara, ba wai rusawa ko ɓatawa ba. Sannan kowace matsala dai da matsalan shaye-shaye, wajen 15% na matasa a Najeriya an ce suna shaye-shaye. To muna da tsare-tsaren da za mu bi a magance wannan, wanda blueprint ne mai yawa, in mun ce za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya zai ɗau lokaci.
To ya sai gaskiya ne. To gashi akwai jigajigan 'yan siyasa da sauran mutane wanda wato sana'ansu ne wannan harka na siyasa. Ana ga kun shigo daga baya ko kuma dama wannan ba layin ku ba, layin malanta. Shin ya kaga karɓuwa a wurin al'umma, karɓuwanka da kuma irin ku malamai a wurin al'umma, shin kun samu karɓuwa?
Gaskiya muna da karɓuwa sosai sosai. Dama 'yan siyasan ma da mu suke amfani su ci zaɓe, saboda ba wanda ake jin maganan shi a cikin society kamar malami, tunda ana ganin shi wakilin Allah da Annabi ne, kakaki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana isar da saƙo.
Duk da an ɓata harkar malantan, ya zama wanda ba malamin ba ma zai iya yin magana, ba a bambance na gaskiyan da wanda ba na gaskiyan ba. Ana sayan mimbarin wasu su je su kare 'yan siyasa, su kare maƙaryata, su kare mayaudara, su gwada kamar Allah da Annabi ne suka ce a yi Muslim Muslim ticket, bayan kuma ra'ayi ne na ƙashin kai, su gwada kamar taimakon addini ne. To amma duk da haka, tare da hakan, har yanzu akwai kima na malamai. An fi jin maganansu akan sarakuna, an fi jin maganansu akan duk wasu jagorori na society. So don haka mutane sun ji daɗi, suna albishir, suna ganin kamar Allah ya kawo lokacin gyara kenan. Su kuma 'yan adawa su ma suna nan suna nasu, suna ganin kamar rogo ce a hannunsu ake so a zo a ƙwace, ko wani abun amfani ne ake so a zo a karɓa a hannunsu. To siyasa ba ka raba ta da magoya baya da 'yan adawa. Kawai fatan mu dai muna so su magoya bayan su yi rinjaye akan su 'yan adawa, amma muna samun karɓuwa sosai, muna gode wa Allah.
To masha Allah. To gidanku dai an san babban gida ne, wato duk ba ma a Bauchi ba, za mu iya cewa Najeriya da Afirka da duk duniya, kowa aka ce Sheikh Dahiru, Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara masa rahama, wato akan ce gida ne na ɗariƙa. Kuma zaɓe yana fuskantar mutane mabambanta da kuma wato aƙidu mabambanta. Sauran aƙidu da kuma wato wayanda ma addini ba ɗaya ba, yaya kake ganin su yanayin karɓuwanka, kama a ce ɓangaren Izala da kuma wayanda 'yan uwanmu Kiristoci, ya kake ganin suka karɓi wannan tafiya naka?
Sama da shekara 25 muna yin musabaka tare da 'yan Izala. To Alƙur'ani ya haɗa mu, tunda duk saɓanin fahimta gaba ɗaya dai an yarda da karatun Ƙur'ani, sai dai wajen fahimtar karatun ne ake saɓawa. Da haka musabaka ta sha haɗa mu da su, muna kwana har a ɗaki ɗaya, muna yin komi tare. So gaban tsakaninmu yana yin sauƙi sakamakon wannan musabaka da take haɗa mu. Da haka akwai abokananmu, aminanmu a ciki wanda komi tare ake yi, ba za ka gane ma wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan kaza, wannan ɗan kaza ba ne. Babu alamun bambance-bambance. So cikin manyan malamansu muna chatting da wasunsu, mukan yi waya da wasunsu, babu wani raina juna, akwai mutunta juna. Kuma su ma sun san cewa dama saɓani tsakaninmu kawai abu ne mai kama da kaman zolaya ne da wasan tsakanin kaka da jika, baya yin zafin da yake kai har a sa ƙarfi ko a tada. Sai dai waɗansu mabiya ne da ba su fahimta ba suke zafafa, amma daga sama za ka gan su ana haɗuwa da su a taruka. Shugabannin wannan ɓangaren da wancan, gwamnati tana iya haɗa mu, musabaka na iya haɗa mu. In za ka tuna, a baya an yi wani taro a Kaduna wanda 'yan siyasa sun gayyaci kowane ɓangare. Mun je can mun haɗu akan gwamnati tana so a ba su haɗin kai su ci zaɓe. To su kaɗai suke iya haɗa kanmu, saboda ba kuma kanmu ne suke so su haɗa ba, don su sun fi cin ribar rabuwan kanmu don su ci gaba da mulkanmu. A'a, suna so ne su haɗa kan ƙuri'unmu. To haka musabaka na iya haɗa mu, aikin hajji yana iya haɗa mu, wasu interest sukan iya haɗa mu a yi kasuwa tare ko a yi wani abu tare ko maƙwabtaka. To don haka ƙalubale ta fuskan su ba shi da wani nauyi. Ba a dai rasawa ga ƙananan mabiya wanda ba su gama fahimtar me ake ciki ba, su ne suke tsanantawa su ce su ba za su zaɓi mushriki ɗan bid'a ba. Amma duk wanda ya kai aji maganarsa a cikin harkan, ba sa damuwa, saboda sun san abubuwa ne na interest. Kai me za ka amfana a tsarin, menene naka, ba sa tsanantawa haka, tunda suna taimakon kowane kala a siyasa. Kuma idan ka duba za ka ga gudumawan da mu muke bawa duk wanda ya zo a irin wannan harka. Sukan je gidajen jagorori suna neman gudumawa, har wanda suke da ra'ayin Izala. Mu 'yan ɗariƙan mukan ba wasu su gudumawa, kuma ana zaɓen su, saboda harka ce ta siyasa, interest ne, masalih. Su kuma Kirista dama mun ma fi zaman lafiya da su akan ma sun ma fi zaman lafiya da mutanen ɓangaren mu akan wasu mutanen wancan ɓangaren. So don haka su ba sa ganin abun wani abu ne da za su zafafa a kai.
Na'am. To ya sai wani babban ƙalubale kake fuskanta tun bayan ayyana fitowanka takara na wannan, wato neman gwamna na jihar Bauchi?
Eh, babban ƙalubalen da nake fuskanta shine an riga an ɓata siyasan ne da kuɗi, an mai da shi ba cancanta ba, ba waye ya iya ba, a'a, waye zai sayi mutane su sai da 'yancin su, a ba su taliya, a ba su motoci, a ba su kwangila, a ba su appointment, a musu alƙawura, a ba su turmin zani, a ba su keke napep da mashin. To yanda aka ɓata siyasan, 'yan siyasan sun tara kuɗin da suka ɗiba a gwamnati, Na al'umma, su zo kuma su sayi al'umman, al'umman su sake ba su dama su ci gaba kuma da barna. To wannan ƙalubalen shine babban abin da yanzu nake fuskanta, saboda mutane duk cancantanka, duk tsarin da ka yi na kawo al'umma taimako, abin da su fara ce maka in suka zo wajen ka kuɗi, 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 kuɗi. So mu kuma waɗanda muke karawa da su ɗin, ƙarfinmu da su a kuɗi ba iri ɗaya ba ne, saboda su suna da damammaki da yawa wanda suka samu a cikin gwamnati. Za ka gan su ba wanda za a ce bai ba wa biliyan 1 baya ba. So ka karawa da su ta fiskan kuɗi a babban ƙalubale ne, duk da mu ma muna da masu kuɗi wanda suna shirye da su kashe mana ko biliyan nawa ne saboda soyayyen da suke yi wa mahaifinmu da suke yi wa tsarin tafiyan, duk da lokaci bai gama ƙarasowa ba. To amma wannan ma babban ƙalubale ne. Na biyu kuma akwai 'yan adawa, su 'yan takara waɗanda ake neman kujeran tare da su. Hakika sun nuna tashin hankalinsu da fargaba, saboda da suna zuwa wajenmu ne neman taimakon ba su jama'a. To gashi ɗaya daga cikin babban gida wanda suka fi kowa jama'a ya fito, sai suke ganin kamar wannan wani damar su ce ake yi wa barazana. To hakika sun nuna damuwansu, har suna nema ma in zo in shiga cikinsu. Kusan ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, suna ganin a nemo mana wane ya zo ya shiga tafiyan mun nan, a yi ciko da kai a cimma manufa. So wannan shi ma wani ƙalubale ne.
Na'am. To, Malam Nazir, a taƙaice ta yaya kake ganin da ka magance wayannan ƙalubale ɗin?
Shi dai kuɗi gaskiya akwai masoya da suke bamu gudumawa. Muna da Naziru Support Organization, muna da membobi suna ba da kuɗi wanda sun ba da gudumawa tun wajen form da wajen wasu activities na media da sauransu. So akwai wata gaban da za a je, wasu suna jira ne sai an je wannan gaban za su ba mu manya-manyan gudumawa bayan sun gamsu da sun gama karantar tafiyan, sun ga alaman ba wasa a cikinta. So don haka wannan abu ne wanda za a zo a wuce shi. Akwai wanda za su zo su masu kishin ƙasa da su zo su tsaya wa tafiyan. Maganan kuma 'yan takara da suke so a janye musu ko kuma waɗanda suke nuna tashin hankali saboda muna ciki, su kuma akwatin zaɓe ne zai shiga tsakaninmu da su. Za mu ci gaba da wayar da kan mutane, mu gaya wa mutane fa'idan zaɓenmu, mu gaya wa mutane hatsarin zaɓensu har zuwa ranar 6 ga watan Fabrairu 2027 mutane su fito su zaɓi zakara, su sallame su, su kawo mu, mu kuma su ga irin kamun ludayin mutum da ba su taɓa gwada mu ba. Su gwada ni ko sau ɗaya su gani, in sun ga ba su gamsu da kamun ludayina ba, ba sai sun sake bani dama na biyu ba. Amma wancan an sha gwada su ba sau ɗaya ba, sau biyu ba. Waɗansu ma already sun rirriƙe matsayin da ana neman ma wasu kuɗaɗe a hannunsu, EFCC da waye da waye. To mu da bamu shiga tsarin gwamnati ba, a private sector muke aiki, a makaranta muke aiki, karatu da karantarwa muka tashi a ciki muke yi tsawon shekaru. So ya kamata mu kuma a gwada mu a ga irin kamun ludayin mu. Kuma bugu da ƙari, mu mun saba da ɗawainiyar al'umma, ba sabon abu ba ne idan an ba mu shugabanci. In ka lura, a gidan Sheik ana ɗaukar nauyin almajirai, wurin zaman su kyauta, wajen karatun su kyauta, komi a musu aure, a yi musu komi. To ɗawainiyar al'umma in ana gada to mun gada ne. So ina ganin bani dama wannan wani babban alheri ne da zai kawo wa jihar Bauchi.
To Malam Naziru, muna godiya. Wannan tattaunawa mun yi a taƙaice ne daga wannan tasha ta Kibla FM. Insha Allahu muna so nan gaba kaɗan in mun sake wato gayyatan ka za mu samu dama domin mu zo mu yi cikakken hira da kai akan wannan takara da ka tsaya ɗin. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin, ma muna godiya sosai.
Masha Allah.